Cikin mutane uku a duniya, ƙaramin yaro yana daga cikin wanda ake son su. Saura biyu kuma zan sa gasa in na zo. A duniya, a cikin yara, a cikin yaro ƙarami yana daga cikin abin da ake so. Shine ake son mata ta ba yaro wanka fes, ta gyara mishi hancin, sannan kar ta bar shi da tasono. Ko da maraya ne, in ki san ba za ki iya riƙe maraya ki gyara shi ba, to kar ki karɓe shi. In ki san ba za ki iya riƙe ƴan uwan ƴaƴan kishiyoyinki ba bayan ko ta mutu, ki ce ba ni ƴaƴan. In ki san ba za ki iya riƙe su da amana ba kamar yadda za ki riƙe kanki ba, to kar ki karɓe su, ki bar ma akwai wanda yake so. A duniya in ka ce baka so ka sha kunu, lokacin wani yake so ya sha kunu. A duniya lokacin da baka son jollof rice, lokacin wani kuma yake son jollof rice. A duniya lokacin da baka son miyan kuka, lokacin wani yake son miyan kuka. A duniya lokacin da kace baka son miyan karkashi, a duniya wani lokaci yake son miyan karkashi. Ina fata an gane. A duniya lokacin da kace baka son yara, a duniya wani kuma lokacin yake son yara. A duniya lokacin da kace baka son taimako, a duniya lokacin wani kuma yake son taimako. A duniya lokacin da kika ce ba kya son nasiya, a duniya wata kuma lokacin nasiya take so a tara su a musu nasiya. Ina fata an gane. Haka shi duniya, tsarin duniya yake. Sai ka ce me?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به.
Ya ce yana tayar mini da hankali ku tafi da wannan yaro.
وأخاف أن يأكله الذئب.
Ina jin tsoro kada kyarkeci ta cinye mini shi.
وأنتم عنه غافلون.
Alhali ku kun je kun rafkana, kun shagala, kuna wasa, kuna harbi ko kuna iyo ko kuna sakuwa da dawaki.
قالوا لئن أكله الذئب.
Sai babban ya ce yaya kura za ta cinye shi?
ونحن عصبة.
Ga muna muna da ƙarfi, ga muna mu da yawa, mu jama'a har 10.
إنا إذا لخاسرون.
Baba, har muka ƙyale wannan yaron kura ta cinye shi, ai mun zama daga cikin mutane kaskantattu.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غابة الجب.
Sai baban ya ce to na yadda, gobe za ku tafi da shi. Aka masa wanka, aka sa mishi kaya, aka ɗauko har da irin farmala ɗin nan irin nasu, aka saka mishi. Bayan da aka saka mishi, aka ɗaura mishi janjami, aka ɗaura mishi irin shi ma dai gashi nan dai, ka san ƙaramin yaro tun daga yaro ake shirya mishi, ko ba ka ba? To saboda haka sai aka shirya shi. Da aka shirya shi, aka ba shi guzurin abinci, saboda yaro ne. Dole in yaro za a tafi da shi, ai dole maman za ta samu fida, plimboti fida, za ta ɗan saka shi a ainihin na kayan modaki, ɗan ƙanƙanin jirajiran nan, jakan nan, za ta ɗan saka mishi ruwansa, za ta ɗan saka mishi plimboti fidan shi da ɗan abubuwan da za a haɗa mishi, ko costa ko wani abu dai, irin abubuwan da ake ba ma yara. Saboda haka to Yusuf ɗin aka rako shi bakin ƙofa, baban yana mishi bye bye, gashi nan yana ma baban bye bye, shi ma baban ma yana mishi bye bye, saboda bai taɓa fita ba, ya ji za a fita. Shi Yusuf yana ta farin ciki zai bi yaran, baban kuma yana bakin ciki saboda kullum yana zama da shi, duk yaran in sun fita da shi ne yake zama da shi, yake ba shi dariya, yake ɗebe mishi kewa, kuma kyakkyawan fiska yake da shi. Da aka halicci kyau a duniya, kun gane ko? Malamai suka ce da aka halicci kyau a duniya sai aka raba kyan, amma malamai sun gano cewa babu wanda ya fi Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
A zamanin, in an maka tambaya zamanin Annabi Yusuf, zamanin shi babu wanda ya fi shi kyau a duniya, kun gane ko? Amma da aka zo zamanin Annabi Muhammad, kaga shekara wajen dubu, wajen sama da 3000 da wani abu tsakanin shi da Annabi Muhammad ko? To da aka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu, don shi manzon Allah in kana kallon fiskar shi sai kaga kamar yana walƙiya. In kana kallon idon shi sai kaga idon yana wani irin, wato wani irin haske da zaka riƙa gani bai kama da sauran idon da ka saba gani ba. Haka kuma in kana kallon tafiyan shi sai ka dinga jin daɗi. Daɗin Allah ke sakawa.